Ci gaban labarin Aure ko Boko, kashi na 14.
Halima ta ɗaga kwalin PhD ɗin Hashim, farin ciki falranta ta ce, "Ina ma ni ce." Duk sai ta baiwa Hashim tausayi, ya rungumo ta ƙirjinsa ya ce, "Ai dukkanin wata nasara ta taki ce, sweetheart, kuma alkawari ne na ɗauka, insha Allahu wata rana sai kin kammala PhD ɗinki." Halima ta ce, "Kayya, ta ina hakan zai yiwu alhalin bani da shaidar kammala ko sakandare a hannuna? Ga shekaruna sun tura, zan fara hidimar iyali kamar yadda kake ɗinnan, ko kuma kamar yadda ka ce, ai dukkanin wasu nasarorinka nawa ne, to kawai a bar shi a haka." Hashim tausayin Halima ya sake lulluɓe shi. A take sai wani tunani ya zo masa ya ce, "Halima, koyin kai ki ga Daddy ne, kawai gaisuwa, mahaifi ne, tun da shi ya bar ku, ku bai kamata ku bar shi ba. Binsa za ku yi don neman gafara har sai ya huce." Halima ta girgiza kai da sauri, cewa zai yi wani abu na je nema a wajensa, ko kuma wahala ce ta ishe ni na dawo masa. Ni kan alhamdulillahi, rayuwata ina nutse, bana buƙatar komai. Damuwa ta ɗaya ce kawai, rashin sanin halin da Hanan ke ciki. Haka kawai Hanan ba za ta manta da ni ba. Hashim ya ce, "Kowace fassara zai mana, ki bashi hakkinsa na haihuwa ki je. Allah shi ne shaida, ba mu je don neman komai daga gare shi ba, sai don sauke hakkin da ya rataya a kanmu na hakkin haihuwa, wanda da shi zai yi hisabi ranar gobe kiyama. Ki sani fa yanzu kusan shekara 4 rabanki da mahaifinki. Ya kamata mu je ɗin, don wani lokaci nakan yi tunani kila abin da yake faruwa da mu har da rashin albarkarsa cikin aurenmu, cikin abin da ke ƙara mana matsaloli a rayuwa." Halima ta ɗaga kai a hankali ta dube shi, ya gyaɗa mata kai cikin ƙarfafa zancensa. "Ƙwarai, rashin albarkar iyaye a cikin aure na hana ci gaban rayuwa, yana kwashe albarka, yana hana kwanciyar hankali, yana jawo rashin nasara a rayuwa." Hawaye ya fito daga idanun Halima ta ce, "Idan kuma ya ce da mu mun zo neman aiki ne fa, koma me zai faɗa?" In ji Hashim. "Ki tafi da kyakkyawar niyya, ki sa a ranki gafararsa kawai kika je nema." Halima ta kwantar da kanta a kafaɗun Hashim, amma bata ce komai ba, yanayinta ya nuna amincewarta. To Allah kaɗai ya san irin fafutukar da Hashim ya yi tsawon sati guda kafin ya tara musu kuɗin motar zuwa Abuja. Lokacin da Halima ta zo haɗa kaya, kala biyu da za ta tafi da su, a ya rasa wanda za ta ɗauka ta yi. Kayan duk sun mutu sun koɗe, amma dai wankakku ne, sun yi mugun jin jiki dai. Rabanta da ta ɗinka sutura shekara 3 kenan da suke cikin sukunin kaji, wanda ta ɗinka a tamfofi a guda biyu na sallah. Sauran kayanta tun na matanci ne. To da a ce Halima ta san yadda ta koma a fuska, sai ta fi damuwa fiye da damuwar rashin kyakkyawar sutura. Tun asuba suka bar gida zuwa tashar Na'ibawa, inda suka hau motar haya zuwa Abuja. Wajajen azahar suka shiga Jabi Motor Park. Daga nan ne suka samu taxi suka nufi Asokoro. Halima ta ɗaga kai tana kallon garin da ta yi dabdalar ƙuruciyarta, kuma ya sake mata cikin shekaru 4. An samu ci gaba sosai a birnin tarayyar Najeriya. Kirjinta banda balle-balle babu abin da yake yi. Lokacin da mai taksi ya yi fakin a ƙofar katafaren gidansu, ID ta yi zuciyarta kamar za ta tsago allon ƙirjinta ta fito. Mai taksi ya sauke su, Hashim ya ƙirgo kuɗinsa ya bashi. Halima na ɓarin kafaɗinsa na dama suna tafiya zuwa entrance ɗin gidan. Hashim ya ƙwanƙwasa ƙofa, mai gadin gidan wanda tsohon soja ne sai ya zo ya buɗe. Kallon sama da ƙasa ya musu, ko kaɗan bai gane Halima ba. Sakamakon shekaru 5 sun karu akan ainihin 24 da suke kanta a yanzu. Koɗaɗɗun suturin jikinsu ya fara kallo, suka tabbatar masa ba irin mutanen Prof ba ne. Don haka a wulaƙance sai ce, "Me ake nema a nan?" Halima ta murmushi ta ce, "Seun, baka gane ni ba?" Ƙoƙarin rufe ƙofar sai ya fara yi don ba shi da lokacin irinsu. Halima idan ta cike tab da hawaye ta ce, A B C D E F G H for Halima, H for Hanan. Wannan karatu sai ne yake koya musu suna yara idan Daddy ya fita. Sai wani ya zaro ido ya ce, "Halima ke ne?"
Hawayen da suka cika idanta suka ƙarasa gangarowa. Sauri sai ya buɗe musu ƙofa yana faɗin, "Oh my dear, my daughter Halima, where have you been?" Bata ba shi ansa ba, sai ta tambaye shi, "Daddy na ina?" Ya ce, "Ku shigo maza, bai daɗe da shigowa ba, kuma yanzu zai fito ya tafi US." Ƙofofin shiga gidan duka buɗe suke, don haka sai suka sa kai cikin ɗari-ɗari. Kai tsaye Halima falon da ta san Daddy ya fi zama, ta ƙanƙama hannun Hashim suka shiga. Ilai kuwa nan suka same shi ya barbasa takardu a gabansa da farin gilashin ƙara ƙarfin gani a idanunsa. Ba wani canji da Halima ta gani tare da shi. Yana nan a kyakkyawan bafillacinsa, gani ma ta kama an ƙara masa ƙuruciya, ko da yake an ce, ai mai kuɗi baya tsufa. To su biyu suka yi sallama ba tare da sun jira ya ansa musu ba, suka sanya kai, suka nemi can gefe suka manne da juna. Profesa ya cire gilashin idonsa don gani kamar yana bashi false vision, wato kamar yana nuna masa ƙarya. To dai ko ta zama tsohuwa ya shekara 80, ai ba zai kasa gane ta ba, tunda kuwa kan hannunsa fa aka haife ta, shi ya raina a basa da kansa. Kasa cewa komai yayi, sai kallon su yake ita da Hashim ɗin. Halima ta rarrafo daga inda ta zauna, ta zo ta zube a gabansa tana kuka. "Daddy, na zo neman afuwarka da albarkarka, ka yafe min, ka sa min albarka." Farfesa ya wani murmushin keta, ya dube ta a wulakance, ya ƙara kallon cikin da ke manne da ita ya ce, "Har kin dawo haka so soon, har kin zo da wuri, har wahala ta ishe ki ne, ko talauci ne ya ishe ki, ko kuwa wanda kika zaɓa a kaina ɗin ne ya sake ki, kamar da yadda ya saki yar uwarki saboda rashin dangi?" Maƙogaron Halima ya bushe, yawun bakinta ya kafe. An saki Hanan? Lalle wannan jimla ta ƙarshe ita ta fi tsaya mata a rai, ba surutun Daddy na wulaƙanci ba. A hankali sai ta girgiza kai, hawaye na sauka daga idanta, ta ce, "Babu ko ɗaya Daddy, kawai dai na zo neman gafara da yafiyarka ne, sannan kuma da sa albarkarka. Har abada ba za ki samu ba," Daddy ya faɗa cikin kaurara muryarsa. Sannan sai ya ɗora da cewa, "Sai ranar da wuya ta ishe ki, kika dawo gidanki dawowa ta gaba ɗaya. Ba na haɗa jini da talaka, ba zan kuma taɓa ba insha Allah. Kai kuma," ya nuna Hashim da ɗan yatsansa, "ka yi ta zama marar aikin yi kenan, muddin baka damun da ‘yata ba. Ka sake ta, ko nawa kake so zan baka ka auri ‘yan mata 1000 waɗanda ba Halima ta ba. Zan sama maka aiki mai babban matsayi a babban bankin Najeriya na CBN. Idan kuma kaki, to ku tattara ku tafi, amma kada ku sake tako min nan. Duk ranar da kuka sake shigo min gida, kai ba da takardar saki ba, ita ba da nadamar aurenka ba, sai na sa karnuka sun ya galgala muku. Ku tashi ku bani wuri tun muna iya shaida juna ni da ku." Hashim ya tada Halima wacce ke ta gunzar kuka suka miƙe. Daddy ya kira waya, ga dukkan alamu da mai gadinsa sai wani yake magana. "Idan ka bari suka sake shigo min gida a bakin aikinka." Suna ƙoƙarin fita daga falon, Halima na waiwayensa, sai Daddy ya ce da ita, "Kada Allah ya sa ki haifo abin da ke cikin cikinki lafiya ƙalau." Da sauri sai ya juya ya ce, "Allah na kowa ne." Ya so ya gaggaya masa maganganu marasa daɗi akan maganar da ya musu. Sama da ya tuna cewa baban Halima ne, ba zai iya taɓa cin mutuncin wani da ya shafe ta ba, balle iyayen da suka haife ta. To da sauri sai ya ja Halima suka tafi. A bakin gate sai wani ya faki ido ya jefar da wata farar takarda a gabansu. Halima ta sunkuya ta ɗauka, lambar waya ce a jiki, a ƙasa ya rubuta Hanan. Kallon godiya ce wa Seun don ta san Daddy na kallon su ta CCTV ɗinsa. Tun da suka dawo daga Abuja, wanda a tashar mota suka kwana ranar ba ci ba sha don iyakacin kuɗin mota ne a aljihun Hashim. Halima ta kwanta rashin lafiya, a karan kanta bata san ciwon me take yi ba. Tana dai kwance ne kawai, ba ta mm ba ta mm. Amma ta san tana jin wani irin zafi ne a zuciyarta. Yayi yayi su je asibiti, amma Halima ta ƙi, don ya karɓi albashin lesson ɗin yara. Ta ce maimakon ya kashe kuɗin a asibiti, ya je ya siyo mata 'yan rigunan jarirai da su.
Ta ba shi list ɗin da aka ɓata na abubuwan buƙatar haihuwa a tunanta. Ta ce da shi ya siyo ko rabin su ne, da yafa da shawo da rigar sanyi sai guda biyu. Ya ce da ita kuɗin duka 10,000 ne, kuma ba su da abinci a gidan. Halima ta ce abin da Allah ya tsaga ko kuma bakin da Allah ya tsaga ai baya hana shi abinci. Don haka sai ya tafi kasuwar Ƙofar Wambai da tambaya. Ya samu shagon kayan haihuwa masu araha, ya siyo fiye da rabin list ɗin. Kamar yadda Halima ta ce bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abin da zai ci. Hakan ce ko ta faru. A daren ranar sai ga Sa'adatu da mijinta Lawan sun kawo musu ziyara. Kallo ɗaya Sa'adatu ta musu ta tabbatar yunwa suke ji. Jikin Halima har rawa yake yi, amma saboda ƙarfin hali irin nata sai fara'a take tana daga kwanci. Mijin Sa'adatu shi ma ba wani ƙarfi gare shi ba, ta amma da zai a ce ya fi Hashim, tunda su ba su rasa abin da za su ci ba, dan yana haɗawa da aikin kafinta, ko yanzu ma a bayan Vespa ɗinsa ya goyo ta. Sa'adatu juyawa ta tana share hawaye, ta san duk rashin inna ne, duk runtsi inna ba za ta bar ta ya tozarta haka ba. Hashim ya daɗe da yanke alaƙa da Dr. Rabia, dama ita ce mai taimaka masa. To amma tun rasuwar inna da suka yi baran-baran akan Halima, bata sake bashi komai ba. Ta ce je ya karata da mai fara kafarsa tunda ya zaɓe ta akanta. Shi ma kuma ko da wasa ko hanyar gidanta bai ƙara bi ba. Sa'adatu ta ɗauko mayafin Halima ta miƙar da ita zaune ta yafa mata, ta ce lalle lalle asibiti za ta kai ta da kanta tunda bata san muhimmancin lafiyarta ba. Shi kuma Hashim ɗin ya biye mata saboda baya son takura mata, duba da halin da zuciya take ciki tun dawo wasu daga Abuja. Asibitin Malam Aminu ta kai ta, aiko nan da nan aka riƙe ta aka bata gado, don sun ce ruwan jikinta ya ƙone kaso 60 cikin 100, sannan ulcer ta kama ta, ga rashin wadatar jini, duk abin da aka caza Sa'adatu ta ce mijinta ya ranta mata za ta biya shi ƙarshen wata idan ta ɗauki adashinta. A wannan rana Hashim gefe ya koma yana kuka, yana jin kansa mara amfani, yana jin kwalayen iliminsa useless, tunda duk a sanadin babinsa Halima ta shiga wannan hali. Haliman da ya ɗaukar wa alƙawarin mayarwa tauraruwa a cikin mata, ya yi ƙudurin yi mata kyakkyawar sakayya akan sacrifice, wato sadaukarwar ta gare shi. Gashi bai samu damar cika kaɗai cikin alwashin da ya ɗauka ba, bai taɓa tsammanin rayuwa za ta yi musu juyin waina kamar wannan ba. To a lokacin da farfesa ya sallame su, ya yi zaton kwalayen iliminsa ba za su bashi ya tozarta ba. To gashi dukkanin mafarkansa ba su taɓa zama gaskiya ba. Ga Halima kwance rai kwakwai mutu kwakwai, ko nauyin asibitin ya kasa ɗauka. Tafiya ya kama yi a gefen titi, bai san yadda yake jefa kafarsa ba. Ya san dai zuwa zai ya tashi 'yan hayar gidansa, ya sa gidan a kasuwa don ya kula da Halima da abin da za ta haifa. Ya ja jari da wani abin cikin kuɗin, ya sayi ragon suna ya ajiye, don abu na ƙarshe da ba zai taɓa yadda ya faru ba a rayuwarsa shine Halima ta haihu bai yanka wa ɗansa ragon suna ba. To lokacin da ya ba mai gidan notice ɗin su tashi, cewa ya yi ai kuɗin shekara suka biya, kuma yanzu watanni 5 kenan, sai dai in ya maido musu rabin kuɗinsu ko ya bari zuwa ƙarshen shekara sa tashi. Hashim kamar ya yi hauka, ya ce su tashi ya sayar da gidan, zai kira a ciki ya ba su. To dillalin gidaje na unguwar Jambulo ganin yadda Hashim yake a uzurce da san sai da gidan da gaggawa, lokacin da ya je same shi sai yawa gidan ta yin wulakanci. Kashi 30 cikin 100 na kuɗinsa na zahiri. Ai ba tare da tunani na biyu ba, Hashim ya ce ya sai da gidan. Gidan da ya zubar da gumunsa lokacin da ya mallaka a kuɗaɗe naira miliyan 2 kacal. Maƙotan Hashim su ne shaidunsa, suka sa hannu shi ma ya sa, cinikin gida ya tabbata. Gidan Jambulo ya tashi daga mallakar Hashim. Hannu da hannu suka bashi kuɗinsa, don Hashim ko account bashi da shi yanzu, banki sun rufe shi, jimawa da ya bai amfani da shi ba. Ya zuba kuɗinsa a babban leda yana tafiya da sassarfa a gefen titi cike da farin ciki yana ƙiyasi. Ƙiyasin abubuwan da zai saya wa Halima da bebinsu, ƙaton ragon sunan da zai saya, ɗanɗasheshen leshin da zai saya mata ta ɗaura a ranar suna, da kiwonta da zai dawo mata da shi, ta cin kwai da nama ta samu jini a jikinta ta mai da wannan komaɗa, da shagon kayan masarufin da zai sake buɗewa. To sai ji yayi da mugun ƙarfi an warcele da hannunsa, ɗaya ya cillawa ɗaya suka haye lifan suka ɓace a titin kamar da ya kiftawar ido. Saboda gigi cewa Hashim takawa yayi da gudu iya ƙarfinsa akan titi ko zai cimma waɗannan marasa imani. To amma yana hawa tsakiyar kwalta Sai ya ji an yi sama da shi, an wulwula shi, sannan ya faɗo tim tsakiyar titi jina-jina. Duk da muguwar buguwar da ya yi ko ta ina, ta amma bai fita hayyacinsa ba, faɗi yake, "Matata tana asibiti, don Allah ku taimaka ku kai na Aminu Kano." Wanda ya buge shi ɗin sai ce, "Kai ma ya asibitin kake buƙata? Na yi zaton baka da hankali, har da ka hawo tsakiyar motoci kana gudu. To ashe da hankalinka, tunda har kana sanar cewa matarka tana asibiti." Suka kakkama shi, suka sanya shi a mota, suka nufa Aminu Kano da shi. A accident and emergency aka karɓe shi, inda suka duba ciwukan da ya suka yi masa ɗorin karaya a ƙafa, wanda ya kaɗe shi duk ya biya komai. Har ya gaji da surutun Hashim akan matarsa da ke asibiti raya hannun Allah, ya taimaka masa ya kai shi wajenta. To da zai tafi ne sai ya ji tausayin Hashim ɗin ya kama shi. Dama har yanzu akwai mazan da suke son matansu haka cikin al'ummar Hausawa. Sai ya ce da shi, "Gaya min ɗakin da matar taka take, in je in gaya musu, ni zan wuce gida. Ka yi haƙuri, bani da laifi, domin kuwa gabana ka sha ina kwarara gudu." Hashim ya gaya masa cewa tana gani emergency. Ya tambayi nurses ɗin, sunanta Halima Zubair, za a raka shi. Tunda dai ai suna da kowane patient tare da su. Tana tare da ƙanwata ne Sa'adatu da mijinta Lawal. To ba jimawa sai ga mutumin tare da Lawal da Sa'adatu hankali tashi. Sa'adatu ta fashe da kuka ganin mummunan yanayin da yake ciki. Gashi har da karaya. Lawal yana ta tambayar sa garin yaya. Ya kau da kai, ya labarta musu komai, har mutumin da ya kaɗe shi yana jin su. Sa'adatu ta ce da shi, "Yaya, me ya kai ka? Wa ya aike ka ka sayar da kadararka? Kuma kadarar da ka san ita kaɗai ta rage maka. Ita ce fa kake ɗan samun sanyi ƙarƙashinta." "Kaddara Sa'adatu, kaddara ce," ya faɗa yana limshe idonsa. "Ya jikin Halima? Ta ci abinci?" Lawal ya gaya masa tun kawo ta barci take yi, amma an sa mata ruwa da jini, kuma likitoci na ta ƙoƙari a kanta. Sun ce bebin ma baya motsi yadda ya kamata saboda ba cin abinci take yi ba. Hawaye suka zubo daga idon Hashim. Ya ce, "Sa'adatu, ba ni da sa'a a rayuwata." Ta kama hannunsa ta riƙe cikin nata ta ce, "Kada ka ce haka yaya, alhamdulillah cikin kowane hali, domin ku kafi dubu. Ni zan je gida yanzu in samu maka abin da zaka ci. Na yi waya da yaya Rabia, ta ce tana zuwa yanzu." Bai ce komai ba sai mai da idanunsa ya rintse. Mutumin ya fice ba tare da sun lura da shi ba. Sa'adatu da Lawal ma suka fita. Shi Lawal sallah zai iya dawo, ita kuma a daidaita ta hau zuwa unguwar su Ɗorayi.
Mun gode da yadda kuke bibiyar wannan tasha ta Dandalin Littattafan Hausa. Ku dinga mana liking, subscribing da ma comment domin ƙarfafa mana gwiwar ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen littattafai masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, nusarwa har ma da gamsarwa.